Ana kira da masu kuɗin jihar Zamfara, especially garina na Ƙauran Namoda. Ina kira da irin su Alayhi Sahabi ɗan masanin ƙaura da su Alhaji wannan Alhaji ɗan kuturun naira, cewa da Allah su taimaka wa matasan ƙaura da sauransu domin a ba su jari sun rinƙa hita mahara, Shinkahi da sauransu saboda an samu tsaro yanzu. Sunana Abdulrahim Yusuf. Na zo ne daga Zamfara State, Ƙauran Namoda.
To ga ka a Freedom Radio, za mu so mu ji me ya kawo ka Freedom.
To alhamdulillahi, gaskiya Freedom Radio yana bibiyar su a Kaduna, a Abuja, saboda ko ina nan wajen hulɗoɗina ne. Ina bibiyar su kuma ta shahinsu na Facebook da kuma YouTube Radio. To abun yana ɗaure min kai, ina so in gansu in kawo musu ziyara. To sai ga shi sai yau Allah ya bani iko na shigo Kano, na zo takanas takanas na zo na iske su, kuma su karrama ni, aka shiga da ni ba da inda ba a shiga da ni ba. Gaskiya ina farin ciki da wannan karamci da aka min a Freedom Radio.
To masha Allah, tunda ka zo daga jihar Zamfara, za mu so ka ba wa al'ummar jihar Kano wasu abubuwa da suke so sani game da Zamfara, kamar abubuwan da yake sa ku farin ciki, abin da ya sauka daga 2 dai zuwa 5 domin ya kasance tsaraba a gare su.
To jihar Zamfara gaskiya ta samu farin ciki lokacin da ta samu sabon gwamna, wato Dauda Lawal Dare. Saboda wannan bawan Allah yana son ya kawo canji jihar Zamfara, kamar sashen tsaro da kuma ɓangaren ma'aikata wajen albashi. Wajen albashi lallai tabbas wannan wata ya ma ma'aikata albashin wata 2. Kuma jama'a sun ji daɗi, sun yi sallah hani'an mari'an.
Haka kawai ya musu albashin wata 2 saboda ya sallah? Ko kuwa dai bashi suke bi?
albashin Suna bin bashi ne.
Na'am.
Eh, suna bin bashin tsohon waccan gwamnatin ne. To kuma sai Allah ya bashi iko ya zo ya gyara ya masu na wata 2. Yanzu sun kai sallah hani'an mari'an, masha Allah.
Masha Allah. Sai kuma me?
Sai kuma sashen tsaro kuma. Lallai alhamdulillahi sati 2 da suka wuce hanyar Shinkahi da ƙaura zuwa Shinkahi hanyar nan ba ta biyawa. Amma cikin ikon Allah da tashi tsaye da addu'o'i da jajircewar shi, yanzu da ya kai ta kilomita guda ba tare da ka isa cikin point na sojoji ba. To wannan al'amari yana ɗaya daga cikin abin da ke ƙara burge jihar Zamfara.
Masha Allah. To kamar waɗanne abubuwa ne kuma idan ka tuna su game da jihar Zamfara sai ka ji dama dai a canja ko dama a daina?
To gaskiya kamar irin rashin harkar tsaro. Tsakanin da Allah Zamfara sai dai a ce alhamdulillahi ga kwanakin baya. Sannan sai sashen kasuwanci. Sashen kasuwanci al'amuran suna ta taɓarɓarewa. Wanda su ma idan aka yi la'akari da yanzu abubuwan sun ɗan canza. Amma dai gaskiya sashen kasuwanci muna buƙatar taimako.
Me ya damu sashen kasuwanci?
Samari suna son su hita kasuwa a ba su jari, amma ba su da jari. Kuma ga masu kuɗin ba su iya taimakawa kuma.
To wane kira kake da shi ga waɗanda za su iya taimakawa samari na jihar Zamfara ganin sun taimaka musu masu shiga wannan harka ta kasuwanci?
To gaskiya ina kira da masu kuɗin jihar Zamfara, especially garina na Ƙauran Namoda. Ina kira da irin su Alayhi Sahabi ɗan masanin ƙaura da su Alhaji wannan Alhaji ɗan kuturun naira, cewa da Allah su taimaka wa matasan ƙaura da sauransu domin a ba su jari sun rinƙa hita mahara, Shinkahi da sauransu saboda an samu tsaro yanzu.
To ka miƙa wa waɗanda za su kalli wannan bidiyo naka 'yan jihar Zamfara gaisuwa daga ƙarshe.
To ina godiya ga duk wanda zai kalli wannan bidiyo cewa in ya gan shi ya yi sharing ɗin shi ta kafar sada zumunta domin jihar Zamfara su gani.